To fa, a halin yanzu labarin juyin mulki da shirin tumɓuke Bola Ahmed Tinubu ne ke yawo a Najeriya. Yayin da kai tsaye Sahara Reporters suka wallafa da cewa dakarun da ke gadin shugaban ƙasa fa ana nan an saka musu ido, domin ana zargin su da juyin mulki, kuma kai tsaye Bola Ahmed Tinubu kira ɗaya daga cikin manyan brigadiers ɗin domin a yi meeting ɗin gaggawa. Wasu mutanen suna ganin babu rami, me ya kawo maganar rami? Kai tsaye Nigerian Army official page ɗin suka yi posting suka ce fake news ne. Babbar tambayar da kowa yake shine, a ina Sahara Reporters suka ji wannan bayanin? Ku biyo ni ku sha labari. Idan ba ku manta ba, satin da ya gabata General Christopher Musa ya ce fa a shirye suke su ga bayan, ko in ce su nemi duk wanda ya ƙoƙari, ko in ce yake niyya ya juyin mulki a Najeriya. Kuma Punch newspaper suka ce fa militocin sun gaya musu da cewa akwai wani ɓangare da suke turowa da cewa da ƙarfi ƙarfi sai an ƙwace gwamnati an mai da shi wajen sojoji. Sahara Reporters suka ce abin ne ya zo kusa kusa, wanda shine dalilin da yasa aka kira meeting tsakanin Colonel Adebisi Onasanya da Baba Bola Ahmed Tinubu da kuma Chief of Staff Femi Gbajabiamila. Suka ce ko a satin da ya gabata Colonel Onasanya ya haɗu da Baba Bola Ahmed Tinubu sau biyu a cikin awa 20. Kuma a halin yanzu an saka wasu daga cikin manya-manyan brigadiers a Najeriya ido, kuma sun samo bayanansu da ɗaya daga cikin fadar shugaban ƙasa. Babban abin da yake ba mutane mamaki shine fa Nigerian Army, ko in ce sojin Najeriya, sun ƙaryata wannan labarin har sau biyu. Kun ga na farko, nan suka quoting ɗin suka ƙara yin fake news. Shin me ra'ayinku dangane da wannan abin da ke faruwa? Allah Subhanahu wa ta'ala ya kawo mana kwanci hankali, zaman lafiya da nutsuwa da arziki a Najeriya. Allah ya sa mu dace.